Rana ta Litinin 16 ga wata na 12, Disambar miladiya 2024. Bayaninmu na farko shine abin da ya shahi al'amarin ECOWAS. Za a faɗa ma al'umma yanda zaman ECOWAS ya ƙarƙare a wannan sati. ECOWAS ta yi zama a jiya, amma kafin ta yi nata zama, AES, Niger, Burkina, Mali sun fitar da declaration, su yi sanarwa cewa su ƙungiyarsu ta AES, wato ba su hana ma dukkan wani ɗan wani gari, Najeriya, Benin, Togo, Cote d'Ivoire, Senegal shiga a cikin ƙasashensu su ce masa sai da biza ko fasfor, babu. Su babu wannan tsakaninsu da dukkan wani ɗan wani gari wanda zai shigowa a cikin ƙasashensu. Kaga sun nuna dattizantaka, kuma sun nuna su suna damuwa ne da damuwar al'umma. Kuma sun nuna su sun zo ne don ceton al'umma ba don cuta ma al'umma ba. Yanzu ko ita ko ECOWAS jiya zai tsaye nata zama, dama abin da aka tabbatar wancan zama na ƙarshe na ECOWAS. Cewa tunda sun ce sun fita Nijar, Mali, Burkina daga ECOWAS. Wai duk wanga rikici wa cikin saboda ƙungiya na aka yi ne, ka san babu gaskiya fa.
Na'am.
Wasu saboda ƙungiya na, na ce ban ƙungiyar ka. Shi ke ga.
Bakin matsala.
Bakin matsala ke ga, babu wata matsala banci haka. Na ce ban ƙungiyar ka, ƙungiya ta an ka haɗa, ba addini na zaka ce ai haka nan ba.
Na'am.
Ba hadisi na an ka saukar bisa ga wannan tsari ba. Ba Alƙur'ani na karantar da aya ya ce takamaimai ga abin da za balle a ce in ka koma ganga a ce kafiri kake bare a yi ma wa'azi. A ƙungiya ce ka aza. Sai ni zaka ni ce to wani ina so in shiga cikin ƙungiyar tantaka.
Na'am.
Sai ni shiga. Yanzu da ni gabata ya mini sai ni ce na hita. Shi kenan sai ka ce dole sai ka bi wasu hanyoyi sai na komo. Kenan ba gaskiya na ba. Eh, kenan ba gaskiya ta ake ba. In gaskiya ta ake, tunda ni ce ni zama tare da kai ban so ne. Sai ka bar ni in na tahi ni ramma kaina, in ji Bahaushe.
Na'am.
Awo, ya ce ku ƙyale shi iya tayin ramma kai ne. Ya na mutum zai ramma kai ne? Shine shi gano kuskure na ya bar wancan abu.
Unhwanin zama can.
Unhwanin zama can shi da kai ne shi na dama shi ce to awo, ashe abin ga haka na, to da Allah dai na tuba, ku yi hankuri.
An koma.
Yanzu da sun kai nasu zama dama na ƙarshe, wancan zama sun tabbatar da cewa yanzu ba za a hita ba sai in shekara ta zo ƙarshe. Wagga shekara ta ƙarshen 2024.
Na'am.
Sa'an nan na doka oi ko wasu wai sun ka hita. Yanzu ana dibin su yi wata magana da sun ka zaka sun ka zamna jiya.
Na'am.
Sai suka ce awo, yanzu har yanzu ai sai watan janvier ya kai ƙarshe, 25 ga watan janvier.
Na'am.
Kai, inda Allah ƙwace ma dubara ba wanda iza ke kama dubara wallahi. Wai sai ƙarshen wata na 25 ga wata na sabuwar shekara. Sa'an nan na sun ka hita.
Shi a zaman da an kai.
Sa'an nan kuma ba a ƙarƙare ba.
Na'am.
Har yanzu dai kuma akwai birbishin hita na wata 6. Sai zuwa watan juye ko mina na wata 6 na sabuwar shekara 2026 sai an raba ta biyu.
Shi a tattauna da an kai.
Eh, sa'an nan na an ka hita gaba ɗai. Amma su yanzu sun raida. Niger, Burkina, Mali su fita sun raida. Amma hitar ba za ta ƙare ba sai zuwa 25 ga sabon wata na janvier. Sa'an nan kuma akwai ƙarin wata 6 Bayan haka nan.
bayan hakan.
Wanda ana nan dai ana jiran dai in sun kai nadama. A, ku dai in kun kai nadama, ku taho ku shigo AES, ba a hana muku. A ku in kun kai nadama, kun ka zama ɗiyan ƙwarai, masu kishin Afirka, to ku taho a tare da ku.
Babu matsala.
Babu matsala. Su su ce ba ta tare kowa ba. Amma su ba za su raida ba matsayinsu masu kishin ƙasashensu, su komo su ta tare da ku, ku masu kishin Turawa. Domin tahiyar ta canza.
Na'am.
Gaba ta komo baya, baya ta koma gaba na. Haka na ake yanzu. Kai yanzu in ba dan da damɓalanci ba da rashin hankali irin na mutunan da bai karanci addini ba.
Na'am.
Yaushe na mutum zai zuwa shi sha giya ta yi, shi sha shayi ne, shi cika ciki da shayi, shi busa hayaƙi ne, sai shi zube ciki bisa ga tebur, shi zama ce Nijar ya kamata ta mai da mulki. Kai saboda Allah akwai gara kamar ka. Kai yanzu hankali na wanga aiki. Da can wani wuri kana zamna ka sha shayi ka cika ciki bulbulbul, an zuba maka kuɗinka a cikin akawunkinka, shikenan sai ka ce awo ya kamata Nijar ki tanta maida ma tsohon shugaban hambararren abin nan mulki. Yanzu hankali na daidai da magana. Ce maka an ka suso zawa karnan farautar kuna, ce maka an ka suso zawa irin kuna 'yan siyasa. Ce soja daga ce, dama shi cikin daga ya ba da rayuwa ta.
Na'am.
Kuma soji bai taba tunanin cewa yau iya kwana ba gobe ba zai kwan ba. Wallahi bai taba wannan tunani ba. Duk wanda ya muka rayuwa ta soji ya san kore ko mutuwa na. Yanzu shi irin wannan mutum na za a yi ma barazana. To bari in karkare muku magana duk gaba ɗaya.
Na'am.
Abinda ake nuhi a cikin wannan sakamako na ECOWAS. Ayi zamna ayi jiran kakin fen shekarar ga a ga yadda za a yi a tarwatsa AES ko Burkina ko Mali ko Niger, a ga yadda za a yi a cuta ma ɗaya daga cikinsu.
Allah ya Allah.
Allah ya hana. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida.
Allahu
Yanzu an komo an ƙara wata 6, watannan 6 kuma shirin na za a yi a ga yadda za a yi kuma cikin ƙasashen ga uku ne a cutar da guda. A ce wasu da an samu an cutar da ƙasa guda daga ciki duka an kada su. Kana ganewa?
Na'am.
To wannan shine dalilin su na ƙara watannin nan 6. In an cika, in muna raye, in ba mu raye, za ku ji sakamako mu ba hobari da su ba. Saboda dama manuwarsu shine su mai da waɗanda ƙasashe baya. Kuma Allah ba zai raida ba, lokaci na riga ya kai. Kullun dare da rana ana addu'o'i, ana alƙunutu, ana roƙon Allah ya ƙasƙantar, ya walaƙantar, ya ɗebe albarka, ya tsine ma dukkan wanda yake so ya ga waɗanda ƙasashe sun koma baya.
Allah.
Dare da rana addu'ar da aka yi. Allah ya zuba walaƙaicin shi, ya zuba ƙasƙancin shi, ya zuba tozarcin shi, ya zuba talaucin shi da bala'in shi da musibarsa da wahala da rashin lahiyarsa ga dukkan wanda yake tunkarar waɗannan ƙasashe guda uku.
Amin.
Dare da rana addu'ar da ake kenan.
Allah ya karɓa.
Kuma Allah da izinin Allah, Allah zai karɓa domin zaluntar muna akso.
Na'am.
Ana so a maishe mu bayu bayan Allah ya ba mu ‘yanci. Ƙarshen magana inda ya sa nika so in ce muku lalle ƙarya na suke yi. Yanzu haka maganar gada ake yi, turawan nan na Faransa da ake cewa suna nan a cikin Najeriya sun sauka. Akwai bidiyo da na ɗora saman shafi na na TikTok, duk mai so ya taya kalla. Christopher Musa ya hito ya yi bayani, 'yan jarida sun kai mai muzu-muzu da ido sun kashe to ku min dalilin ku na tahowa da sozawan Faransa. Awo abinda yasa mun taho na dan su kama muna kishe 'yan Boko Haramun saboda suna kakkashe muna al'umma. Boko Haramun hiya shekara 20, duk yaro mai shekara 25 bai san da an yi fashe-fashen bama bamai ba a cikin Najeriya. Mutum ya zo ya tadda bam a cikin masallaci ko cikin kasuwa da wurare. Yau Boko Haram ma akwai Najeriya. Iri yadda an kai gumurzu da ita a baya.
Na'am.
Tun can baya ba ku ɗauko mutane ba daga ƙasashen waje su su kama muku, sai yanzu da Nijar ta ɓata da Faransa. Kuma sai ku zo ku ɗauko mutanen Faransa. Mi da wai shi jahili wanda ba musulmi ba irin su Christopher Musa ga tunanin za su iya musulmi wayo. Ko kai Christopher Musa kai na ka kwaɗi dan kana dambalalle cewa a baka dama ka shirya tsaf da rundunar ka za ka zo kawai ka darkake Nijar. Haka kace akwai maganar ka tana na aji.
Kuma mutane sun sani.
Kuma mutane sun sani. Kai da ka iya zakkuwa ka darkake ƙasa kamar Nijar mai ɗauke da miliyan 27.
Haka kuma bi
Haka kuma bi ɗan taimakon darkake wasu mutane wanda ba su kai miliyan 5 ba. To kaga ashe hankali sai shi auna. Saboda ka Allah ka kare mu da sharri wa'yan mutane. Allah ka tsare ƙasashen mu daga sharrin irin su Christopher Musa.
Amin.
Allah ka kare ƙasar Nijar daga sharrin irin su Christopher Musa.
Amin.
Allah ka tsare ƙasar Nijar daga makirci irin su Christopher Musa.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram.
Amin.